Sai bai samu ba, sai yara suka ce ye, irin yadda yara suke. Zala sallam da ya fusata, da ya ɗauki dutse da ya jefa kan dabinon gaba ɗaya cire.
Sallallahu.
Ba wai maganar ɗaya biyu ba, kan yayo ƙasa gaba ɗaya. Wa ya jefa? Wanda ya jefa shi nan da Allah ce masa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sai kan dabino ya faɗo ƙasa gaba ɗaya saboda jifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah baya son annabi ya riƙa fushi, sai ya aiko tawaga Jibrilu da Israfilu. A wani ruwayan Jibrilu, Israfilu da Mika'ilu suka zo da wani tasa ba ta duniya ba ce, daga can Allah ya ba su ita da abin da ke cikinta, bayan daga can Allah ya ba su, ba a san menene ba, ya ce dai salt kaman kankara. Aka zo aka kwantar da manzo Allah sallallahu alaihi yana kallo, aka fasa cikinsa daga nan kirjinsa zuwa ƙasa, aka ciro zuciyar aka wanke, aka ciro wata alaƙatan sauda, wani tsoka ne baki aka ciro. Ina son yi magana a nan. Taqiyuddin ibn Subki, la ilaha illallah. Wato idan ana maganan ilimi aka ce Tajuddin Subki, to zaka ce ne la haula wala quwwata illa billah. Wato irin ilimin da Allah ya bashi, kai ka ce mutum dubu ne aka musuki a cikinsa. Duk wanda ya san Jam'ul Jawami kadai, ya kanta muqaddiman ta, ya san waye Subki, ko ya kanta Shifa'ul Siqam ɗin nan ko Asqam fi ko fi ziyarati Khairul Anam ɗin nan, wanda Ibnu Taymiyyah raddi akan, ya san waye Taqiyuddin Subki. To wannan Taqiyuddin Tajuddin Subki, wancan Taqiyuddin ɗansa, yace musulmai ku bi a hankali. Yace wannan alaƙan da aka cire a zuciyar manzon Allah, tilkal alaqa khalaqaha Allah ta'ala fi khilqatil bashar. Wannan jinin da aka cire a zuciyar manzon Allah, Allah ya halicce ta ne, ɗaya daga cikin part ne na jikin ɗan adam, ɗaya daga cikin part ne na jikin ɗan adam. Duk ɗan adam ya da wannan tsokan a zuciyarsa, amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uzilat zalika minhu, tashin sai da aka cire ta. Wannan alaƙa ɗin ƙabila tana iya karɓan wasu wasi na shaitan, kamar hikidu, kamar hasada, kamar shahawat. Wannan gaban tana karɓan su, wannan tsokan. Bari in yi misali. Idan kai haka a nan ɗinka, za ka ji kamar wani rami ko? Idan ka aje wani abu zai iya mai zama, amma dan wannan abun aka yi wannan halittar. Yanzu kanka in ka ɗora wani abu zai iya zama. An yi kan dan wani abu ya zauna ne, ko asalin halittar ɗan adam ne? Asalin halitta ne. To wannan tsokar al'alaqatu sauda ita ta jibilliya ce, duk ɗan adam yana da ita. Ita ce take sawa ɗan adam hasada ko kuma hikidu ko motsawan sha'awa. Amma shi manzon Allah nashi ba wannan bace, ta asalin halitta ce. Amma duk da haka Allah ya ce a cire ta. Ya aiko mala'iku suka cire wannan zuciyar. Falan yabqa makanun, falan yabqa fi qalbihi makanun qabil an yalqa shaytanu fihi shay'a. Ba abin da ya saura a zuciyar manzon Allah inda ma koda shaydan zai iya tanan ya jefa wani abu ya zauna, babu shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to idan wannan gabar ba ta shaydan bace, me yasa aka halicce ta? Sai mu ce a gashin da Allah ya mana ba ana ragewa ba? Dan me yasa ake zuwa aski ana ragewa? Kumban hannuwa da hannunka ba ana yankewa ba? Dan me ake yankewa? Ina ce ana yankewa, amma ai asalin jibilla ce, kowa na da ita, amma ana yanke ta. Gashi jibilla ne, kowa na da shi, amma ana rage shi idan yayi yawa. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tsokan ba sauda ba hazzu shaytani ba ne nashi, alaqatun jibilliya ce. Nawa da naka hazzu shaytani ne, da haka shi nashin jibilliya ce, amma tare da haka sai da Allah ya cire ta a zuciyarsa, babu ma inda shaytan zai zaton ya jefa wani abu a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna cikan kamala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to a ya za ka yi wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. Sai mu ce maka to alqadin da ake nufi a wannan ayan da umniyati din Karantawa ake nufi, ba yayi ilqa'i a zuciyar manzon Allah ba, saboda fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Sannan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, rasulun bighairi wahyi la yatasarrafu, uktub wallazi ba'athani bil haqqi ma kharaja minhu illa al haqq. Sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ke fitowa a bakina ko zuciyata sai tsantsan gaskiya, abin da Allah ya yarda. Yan uwa, ya muka fahimci wannan hadisin da wannan waƙi'ar? Yaya kulawar Allah take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya martaban Nana Amina yake a gurin Allah subhanahu wata'ala? Yaya martaban ta yake a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya yanda Allah ya masa annabi haske ranar samun cikinsa, haske ranar haihuwansa, haske ranar shigowansa Madina, amma yana barin duniya duk Madina ta yi duhu gaba ɗaya, saboda qad ja'akum minallahi nurun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Madina, garin ya yi duhu gaba ɗaya. To yana da kyau a wannan katin mu san wane ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, lokacin sallah yayi, za mu tsaya a nan, amma mu sani wallahi duk addinin da ake yin sa da ibadan da babu ganin girman manzon Allah, wallahi training kake yi, ba ta da bambanci da fakocin safiya da matasa suke yi. Matukar ba girman manzon Allah a zuciyarka, wallahi motsa jiki kawai kake, ba ibada ba ce. Asalin ibadan hakikani tana tattare da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kai wa dutsen Uhudu, dutse ne wanda bai da rai, bai motsi, manzon Allah ya haushi, dutsen ya ruɗe kama tangal tangal. Annabi ce usbuti ya Uhudu, natsu, dutsen kuma ya natsu. Dutsen ya gane ainihin rahmatar rabbani ce ne ya taka shi, ya natsu. Dan akuya a gidan manzo Allah sallallahu alaihi in annabi baya nan ya shiga ya fice ta zuruntu yana barna, amma annabi na shigo ya koma gefe kwanta, kai ka ce bashi a gidan jira na Aisha. Duk waɗannan jamadatu hadal kauni tadri man Muhammadan, na nufin tadari Muhammadan kenan, sun san manzon Allah. Sai kai kana sallah kana azumi, amma ka fi zindiki wauta, baka san martaban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wai baka da abin bincike sai mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ke cewa irmim ya sadu fidaka abi wa ummi. Annabi na alfahari da iyayensa, fidaka abi wa ummi. Wai da wani hadisi aka dogara Qus bin Sa'ida dan aljanna ne? Bai riski manzon Allah ba, annabi na annabi ba. Annabi ya haɗu da shi a kasuwan Ukaza. Annabi ya fara fita ma kasuwanci, ya je ya gan shi, amma aka ce wannan mutumin mumini ne. Zaid bin Amrin, da wani hujja aka dogara cewa yuhsharu ummatan wahdahu, zai tashi al'umma ne, bayan Zaid bin Amrin ya rayu kafin annabtar manzon Allah ne? Zuhair bin Abi Sulma, da wani hujja aka dogara cewa ya daga cikin ma'abota addinin Hanafiya na gaskiya? Da sauran mutane duk an ba su gurbi cewa amintattu ne, ba su ba azaban Allah, saboda wa ma kunna mu'azzibina ta nan asa rasula, amma banda mahaifan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan qadiyan da nake magana kanta wani abu ne jiya wani ya nuna musu, na yi gurin da Allah bai kawo ni ma wurin na gani ba. Wallahi na so a ce da Allah ya ɗauki raina kafin in ji wannan magana. Wani la'ananne ne, tsinanne, yake furta magana kazama wacce ko Abu Jahl bai gawa manzon Allah ita ba, kuma wai da da'awan sunna da addini yana kare addini yana faɗan wannan magana. Wa yake tuhuma? Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yake tuhuma? Mahaifin manzon Allah. Sati mai zuwa in Allah ya ke mu, zan yi karatu akan hadisin ma inna abi wa abakan nan gaba ɗaya. Zan yi karatu da ka'idan malaman usulul fiqh da ka'idan malaman hadisi duka akan hadisin. Zan kawo ruwayoyin gaba ɗaya da yardan Allah, wanda duk hadisan suka zo. A daina wasa da kwakwalan mutane, ana mai da mutane maguzawa ba a sani ba. Wallahi duk wanda bai ganin darajar manzon Allah, zan maimaita, wallahi addininsa bai da amfani, kuma ba zai san haka ba sai ran da ya mutu aka kai shi cikin wannan ramin, ana binne shi, farkon tambaya: ma ta qulu fi hadha rajul? Su sani in ba su sani ba. Hadisin Bukhari ne, ruwayan Anas bin Malik. Duk wanda ya mutu ana kai shi aka binne, tambayan farko a kabari: ma taqulu fi hadha al-abd? Za a ce maka, ka san wannan babban bawan wane ne? Wa zai gani? Sayyidina Rasulullahi. To in ka san shi, ba da amsa akan shi.
Kana zagin mahaifansa ka ce ka san shi? Saboda haka yan uwa, wallahi ba hankali. Ba ma nufin kowa sai gaskiya, amma wallahi manzan Allah fa kulli shay. Al-khatt al-ahmar ne mahaifin manzan Allah, wallahi khatt al-ahmar ne. Mahaifiyar manzan Allah al-khatt al-ahmar ne. Fatimatu Zahra al-khatt al-ahmar ne. Iyalan gidan manzan Allah al-khatt al-ahmar ne. Sahabban manzan Allah al-khatt al-ahmar ne. Ba mai takawa ƙyale shi ka'irin mankana.
Kowaye.
Sadaka musan waye sai da na Rasulullahi. Allah wajaran mutumin da zai yi sallah bai san martaban manzan Allah bai da amfani. Tunda zaka yi kama ka ce ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wai su wane ne suka mai da Muhammadan din ya zama rasulullahi? Nana Amina ce ba sai da na Abdullahi. Sai da su manzan Allah ya zama manzan Allah ne. Wa ya haife shi to? Wa ya kawo shi duniya? Wace ce uwa a wurinsa? Wane ne mahaifi a wurinsa? To ai bacin su ba lam yakun Muhammadun Muhammadan, bacin shi ba lam yakun dinu dinan, bacin su ba lam yakun alqur'anu qur'anan, bacin su ba lam yakun alhajju hajjan. Duk wani ibada wallahi bacin su ba da ta zama ibada ba, sai da suka haifo wanda zai zama jagoran ibada ta zama ibada ne. Ashe lahum al-fadl, sai da daraja wa'annan mutanen masu daraja. Mu dai muna addu'a kullum, duk inda Allah ya kai sayyidina Abdullahi, Allah ya kai mu gurin. Mu muna addu'a duk inda Allah ya kai na Amina alaihi salam, Allah ka hada mu tare da ita. Allah mun yadda wallahi ko ina ne ka kai su, Allah hada mu tare da su. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan wa ya haƙuri, tambaya ne guda ɗaya. Mutum ne ya rasu ana cikin azumi, ya yi azumi 4 ya kama rashin lafiya, sai da aka yi azumi 10 ko bai da lafiya, to bayan nan kuma sai ya rasu. To in za a raba masa azumi duka za a raba ko kuma za a rama iyakan wanda yana rashin lafiya? To ɗan uwa, matsalar nan hadisi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyu. Ina son mu ji lafazin hadisi. Man mata wa alaihi, alaihi, wanda ya mutu akwai biyan bashin azumi alaihi, to sama anhu waliyu, waliyinsa ma'ana magajinsa dan uwansa ya azumce shi, ya mai wannan azumi. To in an ce mata alaihi sawmu, misali mutum ne rashin lafiya ya same shi a watan Ramadan, ya yi azumi 5 ko 10, sai ya rashin lafiya, aka yi azumi 20 ko 19 bai da lafiya, sai ya tashi ya warke. Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, Safar, Rabi, Awwal zuwa sauran watanni duk yana kai komo bai rama azumin nan ba. An zo daidai watan Rajab kuma sai ya mutu wannan mutum ya rasu. To anan mata wa alaihi saumu, ya rasu ana bin sa bashin azumi, amma ya yi azumi 10, 4 ko 5, ya fara azumi rashin lafiya ya kama shi, an yi azumi 10 yana kwance bai da lafiya, a goman ƙarshen nan ya rasu. To a nan a ƙa'ida mata wa laisa alaihi sawm, mata wa laisa alaihi sawm, domin sai ya warke ne. Idan ya warke ya samu lafiya to alaihi, saboda babban kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, to marida fa mata fi maradihi, mata wa laysa alaihi sawm.
Allahu akbar.
To a wancan din ma man mata wa alaihi sawmun din, malamai sun ce azumin kafara ake nufi, shine za a rama azumin kafara da azumin nuzur da na kafarar zihari. Waɗannan azumin su ne idan ana bin mutum zai rama, saboda la salla ahadun ala ahadin wala sama ahadun ala ahadin.
Wasu a'imma sun tafi kaman Abu Hanifa da sauransu, kai har Malikiya ma sun tafi akan cewa waɗannan azumukan ne su ne za a rama, amma ba wannan na farillan ba. La sallah ahadun ala la sama. Wasu ka ce a'a, ai tunda Annabi sai ban mata wa alaihi saumun, kar mu yi qaidin mutlaqi wa alaihi saumun, bai ce saumu nadrin ba ko saumu kafaratin ba, amma ya ce wa alaihi saumun, na kira ce tufidul umum. Sai suka ce to tunda dai Annabi ce alaihi saumun, to har na Ramadan din ma a rama masa. To anan idan za su rama din, to za su rama iyakan in za su rama, saboda wannan hadisi din, za su rama iya goman nan da ya rashin lafiya, sauran goman ya rasu ba shi a duniya, bai waje ba a gare shi, bai waje ba a gare shi. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين، وصل على سيدنا محمد في الاخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. اللهم صل على عبدك ورسولك وصفيك ونبيك وخيرتك من خلقك سيدنا محمد بن عبد الله في اتنا متى بدوامك وعلى اجلك من في كل من الف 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 مره. امين.
Hadin salatul fatiha. Allah saka mana da kai.
Amin.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الحمد لله.